اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا.
Allah ya magana da Annabi Musa magana a iya saninsa ba wanda ya fi shi ilimi, sai ya ce ni ne na fi kowa ilimi. To sai Allah ya jarrabe shi. Tun da ya faɗi haka ya ce to ka je can bakin kogi ka yi tafiya, akwai wani bawa na daga cikin bayina salihai, ka je ka ɗauki ilimi wurinsa. Kuma aka yi dinga bi, ya ɗauki ɗan abincinsa da yaron gidansa, suna tafiya suna tafiya, suka sha wahala har yunwa ta kama su, suka je suka manta kifin ma a wani wuri. Sannan ya je yana cewa yaronsa atina gada ana laqad laqina min safarina haza nasaba, kai ba mu abincin mu mu ci, wallahi mun sha wahala a tafiyan nan. Tafiya ne ta neman ilimi, da cikin sauƙi yake samun ilimin, wahayi kawai za a masa, yanzu kuma an sa shi sai ya yi tafiya mai wahala, ga yunwa ga doguwar tafiya, kuma ya je ya samu wani mutum wanda bai kai shi daraja ba, shine Khidir. Shi ba ana kokonto ma annabi ne ko ba annabi ba, shi kuma annabi ne manzo, kuma yana cikin ulul azami wanda ya magana da Allah kai tsaye. Sai aka tura shi wajen wani mutum da bai kai shi daraja ba, ya je ya ɗauki ilimi wurinsa. Kuma haka ne ya je ya ɗauki ilimi, suka kama tafiya, mutumin ya yi wasu abubuwa wanda shi Annabi Musa bai san su ba, har sai da shi Khidir ɗin ya masa bayanin su. Ai wannan yaron saboda babansa mutanen kirki ne, kaza kaza kaza, abun nan zai halakar da su in ya girma, shi yasa na kashe shi. Shi ta kuma wannan katangan akwai ainihin wato taska dukiyar marayu ne a ƙarƙashin wannan katangan, shi yasa na miƙar da ita saboda su girma su samu ainihin dukiyarsu, duk da cewa mutanen garin ba su karɓi baƙuntanmu ba ne, haka ba don mutanen garin ne ba. Jirgin ruwan nan na aibanta shi saboda masu shi miskinai ne, suna aiki su dan samu abincin da za su ci. Idan na bar shi lafiyayye, sarkin garin yana ƙwace lafiyayyun jiragen ruwa, sai na dan huda shi saboda idan ya zo ya gani ya ce kai wannan bai da kyau, sai ya tsallake ya tafi ya bar musu kayansu, su kuma su gyara su ci gaba da neman abincinsu. Har sai da ya bashi wannan, kuma kan ya bashi wannan amsan sai da ya ta kafa masa sharuɗai ma kan ya yadda ya bi shi su yi wannan tafiya ta neman ilimi. Duk Annabi Musa yana yadda da sharuɗin, kuma ya saba wa sharuɗin bai sani ba. Aka yi ta haƙuri da shi, a ƙarshe aka ce to ya ishe ka haka, ga bayanin abun da ka kasa haƙuri a kansa. Manzo Allah sallallahu ya ce ina ma da Musa ya yi haƙuri aka ci gaba da tafiya, da an samu wasu ilmummukan sama da wa'annan, saboda ya ce ni na fi kowa me, ni na fi kowa ilimi. To haka mala'iku da suka ce ai ba wanda Allah zai halitta wanda ya fi mu ilimi, sai ya halicci annabi Adam kuma ya fi su ilimi. To haka kai ma in ka ce wai kai ka fi kowa ilimi, sai Allah ta'ala ya jarrabe ka. Saboda haka ilimi ba a tinƙafo da shi, ba a alfahari da shi. Ni na fi duk garin nan ba wanda ya kai ilimi, to kai waye? Su waye ka sani a garin nan ne? Sai Allah ta'ala ya jarrabe ka, wani yaro ƙarami sai zo ya kure ka, ka zo ka ji kunya a cikin jama'a. Wa qul liman yadda'i fil ilmi ma'rifatan alimta shay'an wa ghabat anka ashiya'u. Duk wanda yake da'awan cewa wai shi mai ilimi ne, malami ne, to ka gaya masa ya dan san wani abu na ilimi dai, amma abubuwa da yawa kuma sun shige masa duhu na ilimi. Akwai abubuwan da bai sani ba wanda wani kuma ya sani, wani abu ma almajirinka ya san shi kai baka san shi ba na ilimi. To ilimi, al-ilmu kat turab, ilimi kaman turbaya ne. Kai sai na Ali ya ce al-ilmu fawqa turabi, law kana al-ilmu kat turabi la alimtuhu kullahu. Yace ilimi yafi ƙasa yawa, da ilimi kamar ƙasa ne da na san shi gaba ɗaya. To da haka ilimi ya fi ƙasa yawa. To ya za ka yi tinƙaho ka ce kai malami ne ko kai mai ilimi ne? Ai in kai haka ma ya nuna baka san ma mai ilimi ba, baka san mai ilimi. Don malamai sun ce al-ilmu thalathatu ashbarin, ilimi taki uku ne. Man akhadha bi shibri al-awwal tashabbaka bi anfihi, wa man akhadha bi shibri Thani tawada'a, wa man akhadha bi shibri thalith alima annahu lam ya'lam. Taki uku ne. In takin farko kake da shi na ilimi, to sai kame hancinka, ka dinga hura hanci kana ɗagun kai, kamar yadda Hausawa suke cewa ƙaramin sani ƙuƙumi, sai zame maka ƙuƙumi duk inda ka je kana ƙoƙarin bayyana shi, ai kai ne kaza, ka ta musu da jama'a, kana ta condemning ɗin mutane, ka zo ka tada rikici a masallaci da sauransu. To kaga ilimin ya zame maka ƙuƙumi, ɗan ƙarami ne shi yasa. Amma in ka tafi taƙi na biyu, to za ka yi tawazu'u, za ka dinga ƙanƙan da kai, ka fara rena kanka kenan, ka fara kiwo a cikin kogin ilimi, ka dinga hango wasu manya-manyan ilmuka, kana fahimtar kurakurenka, a sai fahimta ta ta daɗin nan ba daidai ba ne, ina ta faɗa a kanta, a sai ba haka ba ne. Yanzu kuma za ka dinga ɗan ƙasƙantar da kanka, ka fara samuwa. Idan ka tafi taƙi na uku, to a lokacin ne za ka san baka san komai ba. A lokacin za a gane a sai ni da ba karatu ne ba ma, yanzu ne zan yi karatu. To haka ilimi yake. Shi yasa ba a tinƙafa mutum ya ce kaza da kaza, ni ne kaza, ni ne kaza. To wannan kissan dai tana nuna mana wato falalan annabi Adam alaihi salatu wassalam, kuma Allah ya fifita shi akan mala'ikun nan saboda ilimin da yake ɗauke da shi. Sannan kuma yana nuna mana falalan ilimi da darajan ilimi, wanda babu wani abu mai daraja a duniya in ba musulunci ba sama da ilimi. In ba kasancewanka musulmi ba, to abu mai daraja na gaba shine kasancewanka mai ilimi. Shi yasa ya ce al-ilmu fihi jalalatun Wa mahabatun al-ilmu anfa'u min kunuzil jawhari tafna al-kunuzu ala zamani wa sarfiha wal ilmu yabqa baqiyatil asuri. Ilimi akwai kurjini a cikinsa, ilimi akwai ɗaukaka a cikinsa. Ilimi wato yana wanzuwa matuƙar zamani ya wanzu. Ilimi ya fi kuɗi. Kuɗi yau da gobe kana bayarwa kana bayarwa sai ka tashi baka da komai. Kuma wata ran mutum yana mai kuɗi sai a ai gari wata ran kuma ya zama talaka, ya zama miskini, bai da shi, abun tausayi. Amma ba taɓa yi a duniya wani malami an ce ya zama miskini ba, ba taɓa yin wannan ba. A ce da malami ne ya zama jahili kai, a ce da malami ne fa amma yanzu ya zama jahili, ko ka taɓa gani? Amma wani da mai kuɗi ne ka duba yanzu abun tausayi, wani da mai mulki ne ka duba yadda ya zama, amma wani da malami ne ka duba yanzu ya zama jahili bai san komai ba, babu shi har lahira za a tafi da abunsa. Sannan ilimi shi yake gadin ka, yana gadin ka ne. Amma kuɗi kuma kai ne kake gadin su, sai ka je banki ka ɓoye, in a gidanka ne ka buɗe nan akwati ka sa, ko kai kaɗai ne a ɗakin ka kulle ka sa a ƙarƙashin filo ko ƙarƙashin katifa, sai ka ɗan ɗora wani abu kai ka rufe shi kada ko kana ganin aljani kila za su gan shi za su zo su ƙwace. To ilimi fa shi bayyana shi kake yi, a bayyane yake, kuma duk inda kake kana tare da abunka. Khafifal hamli yujadu haythu kunta, duk inda kake kana tare da shi. Kuɗi kuma suna banki, suna akwati, suna gida. In za ka ba da mai yawa sai dai ka yi alkawari ka ce a zo a karɓa lokaci kaza. Amma ilimi kuma duk inda aka nema za ka ba da shi. To kaga wannan shi yake nuna maka me ɗaukakan ilimi. Yazidu bi kasratil infaqi minhu wa yanqusu in bihi kaffan shadadta. Huwa al-abdu al-muhannadu laysa yanbu tusibu bihi maqatila man aradta wa kanzun la takhafu alayhi lissan khafif al-hamli yujadu haythu kunta. To a nan Allah ta'ala ya ɗaukaka annabi Adam da ilimi, kamar yadda su ma mutane shashin suna samun daraja akan shashi da sababin ilimin da suke ɗauke da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa alamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Duk abin da kuke bayyanawa na sani, abin da kuke ɓoyewa ma na sani. Akwai maslahan da ta sa na halicci annabi Adam da sauran al'umma na kawo su wato a bayan ƙasa su rayu. Sai Allah ta'ala ya ce
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
To saboda wannan ɗaukaka ta annabi Adam, Ubangiji ta'ala sai ce to kai mala'iku ku yi sujada ku gaishe shi ma don ya nuna muku matsayinsa saboda ilimin da yake ɗauke da shi. Sai Ubangiji ta'ala ya ce wa iz qulna lil mala'ikati, ka gaya wa jama'arka al'ummanka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da muka gaya wa mala'iku usjudu li adama, ku yi wa annabi Adamu sujjada, fasajadu, sai suka yi sujjada din. Ku yi wa annabi Adamu sujjada, sai suka yi wa annabi Adamu sujjada duk gaba ɗaya mala'iku gaba ɗaya, kulluhum ajma'un, gaba ɗayansu, illa Iblis, sai dai Iblis. Iblis shine kakan aljani gaba ɗaya, shine ake cewa shaiɗan. Duk da cewa kalmar shaiɗan duk wani kangararren aljani ana ce masa shaiɗan, to amma babban shaiɗani shine Iblis. Iblis shine sunansa na yanka. Saboda haka sai dai shaiɗan a baya ki wastakbara, ya girman kai, wa kana minal kafirin, ya kasance daga cikin kafirai. Shi kan bai yi wannan sujjadan ba. To amma sauran mala'iku su da yake ba sa saba wa Allah subhanahu wataala, sun gane kiman annabi Adam da darajarsa kuma sun masa sujjada. Wannan sujjadan da suka yi sujjada ne ta gaisuwa, ba sujjada ne ta bauta masa ba. Wato mala'iku suna yi wa mutane, sun yi wa annabi Adam sujjada don su gaishe shi, amma ba a matsayin sun bauta masa a matsayin shi abun bauta ba ne. Sun sani Ubangiji ta'ala shine abun bautansu kuma shi suke bautawa. To amma wani mutum bai halatta wani mutum sujjada ba. Kaga karka ce to ai mala'iku sun yi wa annabi Adamu sujjada, za a iya yi wa wani sujjada. To ai mala'iku ne suka yi wa mutum sujjada, ba mutum ne wa mutum sujjada ba. Mutum yi wa mutum sujjada kuma wannan haramun ne, shirka ne. Manzo Allah sallallahu ya ce innahu la yasluhu li basharin an yasjuda li basharin, baya halatta ga mutum yayi wa mutum sujjada, yayi wa mutum dan uwansa sujjada. Wannan haramun ne, shirka ne, kuma baya karɓan wani tawili ko da niyyar gaisuwa ka kafa goshinka kai wa wani sujjada ka fita daga musulunci. Baya karɓan wani tawili ka ce a to ai gaishe shi na yi, ba wani maganan gaisuwa a sujjada. Sujjada kawai ibada ne a cikin shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kai wani sujjada to ba ka girmama shi ba ne ko ka gaishe shi, ka bauta masa ne, kuma ka fita daga addinin musulunci, sai dai ka dawo. In kana da rabo ka dawo zuwa ga addinin musulunci. To Ubangiji ta'ala ce illa Iblisa, sai dai Iblis shi ya ƙi sujjadan ya girman kai. To a nan wasu malamai suka ce Iblis yana daga cikin mala'iku, tunda Allah ta ce wa iz qulna lil mala'ikati, mun ce wa mala'iku usjudu li adama, Ku yi wa Annabi Adamu sujada. Sai suka yi sujada, aka ce sai Iblis ne bai yi ba. To sai Iblis din ma yana cikin mala'ikun kenan, haka wasu suke fahimta. Amma zance mafi inganci, Iblis baya daga cikin mala'iku, shi Iblis yana daga cikin aljani ne, shine baban aljani gaba ɗaya. Saboda haka an yi magana da mala'iku ta shafe shi, saboda a lokacin yana tare da mala'ikun gaba ɗaya, yana kamanceceniya da su, yana aiki irin na aikin mala'iku, lokacin bawan Allah ne shi. Sai aka ce to su yi sujjada, kaga shi ma ta shafe shi gaba ɗaya. To shikenan, amma shi sai ya ƙi sujjada, ya yi taurin kai. To amma dai yana daga cikin aljani ne, ba yana daga cikin wato ainihin mutane ba. Wannan kuma kamar yadda Ubangiji Ta'ala ya faɗa cikin Suratul Araf, da aka tambayi shi Iblis, ma mana aka an la tasjuda iz amartu, qala ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Ubangiji Ta'ala ya ce wa Iblis, ni kan me ya hana kai sujjada ne, me ya hana ka kai wa Annabi Adamu sujjada a lokacin da na umurce ka? Sai ce ani na fi shi alkhairi, na fi shi daraja, na fi shi matsayi. Wannan fa shine girman kan da Ubangiji Ta'ala ya ce abun nan Iblis ya yi kenan. Illa Iblis aba wastakbara, yayi girman kai. To me girman kan? Shi a ganinsa ya fi Annabi Adam. Saboda haka sai ce ana khairun minhu, ani na fi shi, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, ka halicce ni daga wuta, shi kuma ka halicce shi daga tabo. To shi sai kiyasi ya ce ai wuta tafi tabo. Lalle wuta tafi tabo zafi, amma tabo kuma yana kashe wuta. Ina za a zo ana gobara ka dinga ɗiban kwaɓaɓɓen tabo kana bugawa akan wutan, kana bugawa, ai za ta kashe wutan. To kaga a sai wuta abun nan tabo yana da fawa akan wuta. To amma saboda girman kai sai ya ce a'a, shi kan ba zai yi sujjada ga wanda aka halitta da tabo ba, tun da shi da wuta aka halicce shi. To a nan Iblis ya ce da wuta aka halicce shi. To sai mu koma mu gani mala'iku kuma da me aka halicce su. Hadisi ya inganta a cikin Sahihu Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce khuliqatil mala'ikatu min nurin wa khuliqal jannu min marijin min narin wa khuliqa adamu mimma wusifa lakum. An halicci mala'iku daga haske, aka halicci aljani daga ainihin wuta, sannan aka halicci Annabi Adam daga abin da aka siffanta muku shine tabo. To shi ya ce an halicce shi da wuta, shi Iblis. Manzala sai ya ce mala'iku da haske aka haife su, a sai shi ba mala'ika da aka halicce su, a sai shi ba mala'ika ba ne. Sannan manzala ya ce mala'iku abin nan aljani an halicce su da wuta ne, kuma shaidan ya ce an halicce shi da wuta, a sai shi shaidani ne, ma'ana aljani ne shi ba me ba, ba ainihin wato mala'ika ba. A cikin Suratul Kahf Ubangiji Ta'ala ya ce wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana min aljinni fa fasaqa an amri rabbih. Wato mun ce wa mala'iku su yi wa Annabi Adamu sujjada, duk suka yi sujjada, sai dai Iblis ya kasance daga cikin aljani ne, shi bai yi sujjada ba. To kaga hannan nassun ne fi mahallin niza, ba wani jayayyan da za yi. Ubangiji Ta'ala da kansa ya ce Iblis yana daga cikin aljani, to waye ne zai ce kuma yana daga cikin mala'iku? Kaga ba daga cikin mala'iku. To shi yasa duk wani kangararren aljani sai a ce masa shaidan. An ambaci Iblis da shaidan saboda kangarewa Allah subhanahu wa ta'ala da yayi, shi yasa aka ce masa ainihin shaidan, saboda kuma girman kansa, domin yayi girman kai ya ƙi wa Allah ta'ala da'a. To duk wani mutum mai girman kai to yana koyi da Iblis ne. Iblis shine kakansa, shine shugabansa, shine jagoransa. In kuma baka sauke girman kai ba, ba za ka yi wa Allah ta'ala da'a ba. Duk wani wanda kaga yake bin Allah sau da kafa to ya ajiye girman kai ne, yayi tawabu'u ne. Amma matuƙar kana da girman kai to ba za ka bi Allah ba subhanahu wa ta'ala. To duk mai girman kai kuma ba gina aljanna don shi ba. Ubangiji ta'ala ce tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Aljanna mun halice ta saboda waɗanda ba sa girman kai a bayan ƙasa, ba sa barna. Kaga mai girman kai ba zai shiga aljanna ba. Sannan hadisi ya inganta a cikin Sahih Muslim, a Sahih Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibrin. Duk wanda a zuciyansa akwai daidai da ƙwayan zarra na girman kai ba zai shiga aljanna ba, ko ƙwayan zarra. Haka manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa. To ballantana a ce girman kanka ya kai ɗaki ko ya kai gida ko ya kai kogi ko makamancin wannan. To shi yasa duk mutum mai girman kai zaka ga baya yin ibada yin da ya kamata, baya bautan Allah ta'ala, baya kyautata al'umma, baya yi wa mutane mu'amala mai kyau, walakanta su yake, gani yake ba komai ba ne. To wannan yana koyi da Iblis ne, ya sani cewa kuma makomar su ɗaya tare da Iblis. Don Iblis da aka tsine masa, aka nisanta shi daga ramar Allah ta'ala, ya ce shi kuma ba zai tafi abin nan wutar jahannama shi kaɗai ba.
Yace la attakhizanna min ibadika nasiban mafruḍa. Yace sai na ɗauki wani rabo abun yankowa daga cikin bayinka. Yace sai ya tafi da su, sai ya tafi da su ainihin wutar jahannama. To shi yasa sai ya fara da babanmu Annabi Adam, ya sa shi ya ci ɗan itace a cikin aljanna wanda aka masa doka, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce. Sai Allah ya ce
فأزلهما الشيطان عنها وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Ubangiji ta'ala ya ce wa ƙulna ya Adamu, wato bayan an gama masa sujjada, Allah ya gama halittansa kuma ya halicci matarsa Hawwa'u, wato da ɓangare na jikin Annabi Adam. To Allah ta'ala ya ce wa ƙulna, sai muka ce ya Adamu, ya kai Annabi Adam, uskun, ka zauna, anta kai wa zaujuka da matarka, aljannata, a cikin aljanna. Cikin aka zaunar da su a aljanna, ku je ku zauna a gidan aljanna, wa kula min haragadan, da kai da matarka ku ci duk abin da kuke so na 'ya'yan itatuwa na aljanna ragadan mai yalwa, wato ba a muku doka ba, kowane ɗan itace ku ci haisu shi'tuma, kuma a duk inda kuka ga dama a aljannan, a kowane wuri kuke so ku je ku keɓance a wannan wurin ku ci wannan ɗan itacen, duk inda kuka ga dama ku ci, ku ci ainihin abincin aljanna. Amma wala taqraba hazihi shajarata, kar ku kusanci wannan itacen. Sai aka nuna musu bishiya ƙwaya ɗaya, aka ce ita kan kar su kusance ta kuma kar su ci ‘ya'yanta, fatakuna min zalimin, sai ku kasance daga cikin masu zaluntan kanku idan kun yi hakan ɗin. To wannan itacen da aka hana Annabi Adamu ya ci, malamai sun yi saɓani wani irin itace ne. Amma shi Abdullahi bin Abbas, shugaban masu tafsiri, tarjumanul Qur'an, ya ce hiyal karamu ko hiyal karama, wato itacen inabi. Idan shi inabi, idan ‘ya'yan ɗanyu ne ana ce masa karam, idan ‘ya'yan bushassu ne ana ce masa zabib. To itacen inabi ne mai ɗanyen ‘ya'ya, shine aka ce to karkaci wannan itace na inabi, amma duk sauran itatuwa za ka iya ci, komai da komai na aljanna za ka ci. Amma in ka ci wannan itacen to za ka zama daga cikin wanda suka zalunci kansu, akwai abin da zai biyo baya, wato za a fidda shi daga aljannan gaba ɗaya. Wasu malayan kuwa suka ce a'a, itacen ɓaure ne a tina, amma ba irin wannan ɓaure namu ba, wani ɗan itace ne mai daɗin ci, shi ma akwai shi a ƙasashen Larabawa. Aka ce wannan bishiyar ne aka ce wato ainihin kar ya ci. Wasu malayan suka ce wata itaciya ne wanda ainihin ressanta ko ina suna nan, shashi na haɗe da shashi, kuma tana da 'ya'yan itatuwa masu daɗi wanda mala'iku su ne suke cin wannan 'ya'yan itatuwan. Aka ce Annabi Adam shi da matarsa su ƙauracewa wannan ɗan itacen kada su ci, amma duk sauran 'ya'yan itatuwa za su iya ci. Idan sun ci wannan ɗan itacen za su zama daga cikin masu zaluntan kansu, zai zama sun saba wa Allah subhanahu wataala, kuma akwai hukuncin da zai biyo baya. To shikenan bayan an yi haka, shaiɗan ya dinga bi yana ruɗin su, yana lallaɓin su, suka manta da wannan dokan da aka musu. Allah ta'ala ce fa'azallahuma shaytanu anha, sai shaiɗan ya zamar da su anha, wato daga aljanna ɗin, ko daga wannan doka da aka kafa musu na ɗan itace. Shaiɗan ya dinga zaga yana cewa ba zan nuna muku bishiyan da in kun ci za ku dawwama ba, bishiyan da in kun ci za ku dawwama a aljanna ba, in ba ku ci wannan itacen ba, ba za ku dawwama a aljanna ba, za a fidda ku. To su kuma sun san daɗin aljanna, mutum ya shiga cikin ni'ima bai zai so ya fita daga wannan ni'iman ba. Saboda haka ya ce wannan ita ce shajaratul khuldi wa mulkin la yabla, wato bishiya ne ta dawwama da kuma mulki wanda bai zai kare ba. Ku ci wannan dan itacen. Suka ce a an mana doka, ya zagaya yau, gobe ya zo, gobe ya zagaya, haka har ya ruɗa su suka ci wannan dan itacen. Da suka ci kawai shikenan tufafinsu sai ya fara wato fasauka ƙasa, al'auransu ta fara bayyana, suna ɗaukan ganye suna rufe al'auransu, sun shiga wani hali kuma. Shikenan Ubangiji subhanahu wataala sai ya fidda su daga aljanna gaba ɗaya da sababin wannan. Fa akhrajahuma, Allah ta'ala ya fidda su daga aljannan, Fa akhrajahuma, ya fidda su, mimma kana fihi, daga abin da suka kasance a cikin sa na ni'imomi. Shikenan aka ce to ku fita, ku fita duniya, ku zo ku rayu a duniya a bayan ƙasa. Ba don wannan tukku-tukku da shaidan ya mana ba, da yanzu aka dukkaninmu muna aljanna gaba ɗayan mu. Ba don bukulu da shaidan ya fidda babanmu annabi Adam ba, ya dawo duniya ya yi zuriyansa ba, da gaba ɗayan mu nan muna cikin aljanna, cikin aljanna za a haife mu kowa da kowa. Kaga da babu wani tararradin a'a in na mutu aljanna zan tafi ko wuta. Kuma da babu zafi, babu sanyi, babu rashin tsaro, ba tashin hankali, babu talauci, sai wadata kawai. To amma shaidan ne ya zo ya wahalar da mu. To shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa qulna habitu, sai muka ce ku sauka daga aljannan gaba ɗayan ku, da annabi Adamun da Hawwa'un da shaidan ɗin gaba ɗaya har da Iblis ɗin, aka ce to ku fita daga aljanna. Allah ya kore su daga aljanna. Ba'dukum li ba'din aduwwun, shashin ku maƙiyin shashi ne. Wato za a samu gaba tsakaninku da shaidan, shine ma'anar shashin ku maƙiya shashi. Akwai adawa, ku sauka ku tafi duniya, amma har duniya ta tashi kuna adawa da shaidan, shaidan yana adawa da ku. Babu wani maƙiyin ɗan adam a duniya irin shaidan, shi ya fidda mu daga aljanna. Ba don ya fidda babanmu daga aljanna ba, da yanzu muna cikin aljanna. Shi yasa Ubangiji ta ce inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwa. Shaidan maƙiyinku ne, ku riƙe shi maƙiyi, kar ku yadda da shi. Ya fitar da babanku daga aljanna, kar ku yadda kai ma ya je loɓa ka kuma ya hana ka komawa aljanna. Bayan da ya kamata ka rayu a aljanna ne ya fitar da kai, to yanzu kuma ka zo duniya ka bauta wa Allah ka samu ka koma wannan aljannan da aka fitar da annabi Adam, amma shaidan yana ne yana ruɗin ka sai ka tafi wutar jahannama, yana neman ya kwashi abokanin mutuwa. To sai mutum ya gane shaidan, wannan kisan ta isa ka gane sharrin shaidan, ya zama na ba za ka bi shi ba, ka ɗauke shi maƙiyi, ka tanadi makamai wato ainihin na yaƙansa. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya ce shashin ku maƙiyan shashi ne, wato shaidan maƙiyin ku ne, ku riƙe shi a matsayin wato ainihin maƙiyi. Allah ta'ala ya ce walakum fil ardi mustaqarrun, kuna da matabbata a bayan ƙasa, wa mata'un ilahi, da kuma dan jin daɗi zuwa ga wani lokaci. Wato za ku ɗan zauna a bayan ƙasa, sannan za ku ɗan ji daɗi irin jin daɗin duniya ɗan kaɗan har zuwa lokacin da ajalinku zai ƙare. Kowa kuma in ajalin sa yi sai ya mutu ya bar duniya, za ka ɗan taɓa ne kaɗan haka. To matsalan shine in ka bar duniya baka san ina za ka koma ba. Inda aljannan za ka koma inda aka fidda babankan, ai da abun yana da sauƙi. To amma babu tabbas. Saboda haka mu ji tsoron Allah, kada shaiɗan ya ruɗe mu, mu je mu halaka mu koma wutar jahannama maimakon mu tafi aljanna inda muka fito. Ubangiji ta ce fatalaqa Adamu min rabbihi.
فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم.
Ubangiji ta'ala ce fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin, sai annabi Adam ya karɓi wasu kalmomi daga wajen Ubangijinsa, wato kalmomi na tuba, wasu addu'o'i da zai Allah ta'ala ya yafe masa wannan laifin. Fataba alaihi, yayi addu'o'in, fataba alaihi, Allah sai ya karɓi tubansa, ya yafe masa dukkan wannan laifin. Innahu huwa tawwabur rahim, Ubangiji ta'ala shine mai karɓan tuba kuma shine mai jin kai. Wato annabi Adam yayi laifi, amma Allah ta'ala ya yafe masa, kuma da ya yafe masa shikenan ba za a zarge shi akan wannan laifin ba. Amma kalmomin da zai tuba da su Ubangiji ta'ala ne ya laƙana masa, kuma su ne wanda Allah ta'ala ya faɗa a cikin suratul Araf, qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minaz zalimin. Ya Allah, mun zalunci kanmu, lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, mun zalunci kanmu, kuma idan baka gafarta mana ba ka tausaya mana ba, za mu kasance cikin taɓaɓɓu, taɓaɓɓu wanda ba za su koma aljanna ba kenan, waɗanda ainihin za su tafi wutar jahannama. To Ubangiji subhanahu wataala sai ya karɓi tubansa. To abin da ya wajaba mu sani shine annabi Adam ya yi waɗannan abubuwa kafin ya zama annabin Allah, domin annabawa ba sa saɓo, ma'asumai ne. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala yake cewa fa'asa Adamu rabbahu fagawa. Annabi Adam ya saba wa ubangijinsa fagawa, sai ya ɓata. To kaga annabi ko ai ba ɓatacce ba ne. Saboda haka a lokacin bai zama annabi ba ne, shi yasa Allah ya siffanta shi ya ɓata ɗin, sai ce summashtabahu rabbuhu fataba alaihi wahada. Sai Allah ta'ala ya zaɓe shi, ya mai da shi annabi, ya karɓi tubansa, ya shirya da shi ta farki madaidaici. A sai lokacin da ya wannan laifin shi ba annabin Allah ba ne.
Daga baya ne ya zama annabin Allah bayan wannan laifin. Don wannan kada ya maka iskali ka ce to ai annabawa an ce ma'asumai ne, ba sa saba wa Allah, ga annabi Adam ya saba wa Allah har Allah ya ce masa ya bata. To ai a lokacin bai zama annabin Allah ba ne, amma da ya zama daga baya da yi wannan laifin, Allah ya karɓi tubansa, ya zaɓe shi kuma ya mai da shi annabinsa, ya zama annabin Allah. Tun daga nan kuma ya zama masumi, bai sake saba wa Allah subhanahu wataala ba. Bangiji ta Allah ya ƙara mana imani da tsoron Allah. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا.